Idan ka karya azumina, to zan zo mataki kaɗan kusa da kai, sannan siya za ta tashi daga gare ka.
Daga yanzu, wata zai bayyana.
Ranasa!
Yanzu wata zaka ga ya bayyana a koda yaushe.
Daima! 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 Daima!
Daima!
Me ya faru ne, Jalabi? Me yasa kike kuka?
Daima!
Me yake faruwa ne, ki faɗa?
Daima, wannan.
Me? Me yake faruwa?
Wannan. Daima, zo ki gan shi da kanki.
Me ya faru? Me yasa kike kukan, Jalabi?
Ni ma ban sani ba, sarauniya. Ba ta son faɗin komai.
Me ya faru? Me yasa kike jin tsoro, Jalabi?
Wannan, wannan.
Oh, gaskiya? Tsoro? Kalle ta, ta tsorata dukkaninmu. Me yasa zaki ihu kamar mage a cikin wannan daren, Jalabi?
Me a can ɗin?
Oh, Daima, Daima, ku je ku ganta da kanku.
Me kika gani?
Menene? Wai me kike so ki ce kin gani ne? Ki faɗa min mana.
Daima.
Babu komai a can fa.
Wata mata ce a cikin fararen kaya. Tana shan jini daga akushi a hannunta, Daima.
Mene? Kika ce wata mata tana can tana shan jini, kin tabbata kin ga fuskar wace ce? A ina kika ganta?
Jalabi, kina cikin maye ne?
A'a, a'a Daima, ni ba na shan giya.
Oh, ya haƙuri sarauniya, ta tayar da kowa da kukanta. Ta zo tana ta wasu irin surutai na daban.
Amma Daima ta ce ta ga.
Da Allah ki tafi ki kwanta. Zan kula da ita.
To Daima, tun da kin ce haka, na yarda da ke sosai.
Daima, na rantse da abun bauta. Tabbas na ga wata a can gurin.
Na sani. Ni ma na ga ɗigon jinin a can gurin. Na yi shiru ne saboda ba na son hankalin sarauniya ya tashi sosai. Ina fatan kin san abin da ya kamata ki yi.
To Daima.
Ta yi tunanin za ta yi amfani da kuskure na, amma me za ta yi? Na farko a cikin duk waɗannan shekarun, tana da damar da za ta yi amfani da raunina. Tana iya samun manyan sihiri, amma na shirya fuskantar dukkan wani makirci nata, na shirya dukkanin sadaukarwa da dukkan wani abu da ya kamata don in mallaki Ranasa, kuma babu wani abu da zai hana ni yin hakan.
Ko wannan jinin wane ne? Kuma menene amfanin wannan jinin a gurin wannan mayyar? Da wannan alamar jinin ma za mu gane ko wace ce ita.
Tsaya, Mai mugun hali, me yasa kike damuna? Tsaya, tsaya, ki tsaya yanzu!
Wannan jinin na wane ne? Kuma menene amfanin wannan jinin a gurin wannan mayyar? Da wannan alamar jinin ma za mu iya gane ko ma wace ce.
Daga wannan lokaci, wata zai iya bayyana. Mr. Kajuru yana da rauni sosai. Matakan jininka sun ragu, ya kamata ka zo mu je mu ci abinci tare yanzu. Tunda mun riga mun karya ma juna azuminmu, za mu iya bin al'adar cin abinci tare. Me ya faru ne da dangantakar mu, Ram? Mun yi nisa sosai da juna, baka tare da ni duk da muna cikin gida ɗaya. Dangantakar mu? Kowa a cikin gidan nan yana misali akan soyayyar mu, Ram. Kana bani kyauta ta musamman a kowace shekara a duk ranar Kurfa Ram saboda tana da muhimmanci a gare mu. Amma a wannan shekarar ba za ka ma kalle ni ba?
Siya, saboda lokaci ya canza.
Shin ba za mu iya yin wani abu ba saboda mu dada dangantakar mu, Ram? Shin ba za mu iya zama Ram da Siya a kowane dare ba da muke kasancewa tare da ni da kai? Shin ban cancanta haka ba daga gare ka? Ya kamata tunaninka kar ya canja a wannan daren.
To Siya, zan saurare ki. A wannan daren, za mu zama Ram da Siya ɗin da muka kasance a baya. Amma bisa ga wani sharaɗi. Gobe da safe, za ki bani abin da na tambaye ki. Cikin sauƙi.
Tun daga wanne lokaci kake kafa sharuɗan rabuwar mu, Ram Sisodia?
Siya, oh, idan ba a cikin soyayya ba, ba za mu iya sa wasu sharuɗa ba.
To, amma ina so ka tuna da wani abu. A daren yau, ina so ka zama Ram wanda ya so ni. Ba na so ka yi shakkar komai a kaina ko ɗaya. Ina so soyayyar da na gani a idonka a gare ni, ina so in ga wannan soyayyar ta bayyana, ka yi min alkawarin haka.
Idan har soyayyarka tana da sharuɗa a gare ni, haka zalika, to ka gindaya wannan sharaɗin a gare ni. Amma zan so ka har abada. Zan yi farin cikin baka abin da ka tambaye ni a safiyar gobe. Ko da ka tambaye in sadaukar maka da kaina, zan yi duk abin da ka buƙata daga gare ni.
Na yarda, na yi alkawari. Daren yau zai zama dare na ƙarshe a dangantakarmu. Amma zai zama dare mafi kyawu.
A wannan ɓangaren Dabki tana so ta hallaka miki rayuwarki, ɗaya ɓangaren kuma tana so ta wargaza miki soyayyarki.
Ki je ki rushe mata duka tunaninta, ki nuna mata ƙarfin da kike da shi na bora.
A'a, a'a, ba zan iya komai a daren yau ba. Wata mai mugun hali tana zargina? Tana jiran ni na yi kuskure, kuma kuskure ɗaya daga gare ni ya kasance? Gaskiya game da ni zai bayyana. Dole ne in jira fitowar wata a daren yau. Na kasance na zauna da tunaninka. Hotonka ne abin duba. Jiran da na yi. Tunaninka ba zai taɓa barin ƙwaƙwalwata ba. Na san na zama mara hankali. Da shekarun da na yi na jiranka Ranasa, na san cewa za ka manta da wata matar a gobe kuma ka bani abin da ya cancanta da ni. Ni da kai za mu kasance har abada. Da zarar matar ta tafi, bayan haka zan zama wacce za ta yi kowane dare tare da Ranasa.
Daima? Daima, ina kike? Daima? Daima, ina kika shiga?
Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda kowa ya sani, sunana Dr. Muhammad Shuwa, wanda aka fi sani da Dr. Shuwa, shugaban bincike da kuma sarrafa magungunan gargajiya, kuma hakimin sarkin maganin ƙasar Hausa gaba ɗaya, sannan kuma shugaban cibiyar Al-Ihsan Herbal and Modern Traditional Medicine. Alhamdulillah, ina gode wa Allah da ya mini baiwar bincike kan magungunan gargajiya har da na kimiyya masu cikakken tasiri, wanda duk mutumin da ya amfani da su, da izinin Allah yana samun waraka. Yau kuma za mu tashi akan matsala ta cutar basir, wadda mafi yawanci ake kiranta da matsalar zafi. Shi ciwon basir wani abu ne wanda yake kama mutum, wadda mafi yawanci ya fi kama masu zama da kuma masu cin zaƙi da maiƙo sosai. Don haka wannan cibiya ta tanadi ingantattun magunguna wanda za ta magance wannan larura. Sannan kuma akwai abin da yake damun mutane a wannan lokaci, shine rashin kuzari ko kuma rashin sha'awa. Shi dai sha'awa ko ni'ima wani abu ne wanda Allah ya halitta domin sanya nutsuwa a tsakanin ma'aurata. Abubuwan da suke kawo wannan matsala mafi yawanci shine cutar sanyin mara da abin da ya shafi ciwon basir da matsaloli na istimna'i da mutum ya aikata. To a wannan cibiya mun tanadi ingantattun magungunan da za su magance wannan larura gabaki ɗaya. Sannan mun tanadi ingantaccen maganin typhoid. Wannan cibiya tana da babban ofis ɗinta a birnin Yamai, wadda ta buɗe ofis ɗinta a nan Yantala, bayan gidan Firaminista Hamma Ahmadu, kusa da kasuwar Haftagi. Duk mai buƙatar ingantaccen magungunan mu zai iya samun mu a nan. A birnin Damagaram kuma muna nan a cikin radiyo Amfani a saman bene, duk mai buƙatar mu zai iya samun mu da izinin Allah. A Najeriya kuma muna nan a cikin garin Kano, jikin Taj Bank, Musa Baba Plaza, ofis mai namba 5. Mutanen da suke Arlit kuma za su iya kiran mu ta lambar waya kamar haka. Wanda suke Maiduguri su ma za su iya kiran mu ta lambar waya kamar haka. Wanda suke birnin Abuja za su iya kiran mu ta namba kamar haka. Sannan kuma muna aika magunguna a duk inda mutum yake a faɗin duniya da izinin Allah. Duk mutumin da yake cikin jamhuriyar Nijar ko Najeriya, da izinin Allah za mu aika masa maganinsa cikin awa 24.
Bafatake duk inda
Na da baki ga baƙuwa ba.
La, ya haƙuri, wallahi ban ganki ba, hankali na na ajihun baba, ina yini.
Shegiya Nera.
Lalle.
Ni ban hana Ahmad ya auri Sa'ada ba. Allah ne ya haɗa ni da Ahmad, kuma ya haɗa jinin mu ni da shi. Me yasa take son ta zubar min da ciki?
Albishirinki, yanzu haka Ahmad yana shirye-shiryen sakin Fatima.
To na ji ajiya, ban miki gaddama ba.
Ba zan taɓa ka ba Ahmad. Ba zan matso inda kake ba. Ka faɗa min wani irin laifi na maka Ahmad. Me zai hana tsakaninmu ni da kai miji da mata? Mu zauna mu gane mecece matsalar mu ɗinke ɓarakan nan.
Kada ki ƙara cewa ni da ke miji da mata ne.
Zafi soyayya.
Wanda me aikata haka? Wannan abin da na aikata da me ya kama?
Ba zan ƙara kiran ka da suna mijina ba, tunda ba ka son suna.
Dama ban yo ba.
Kada ka rabu da ni don Allah.
Ban san soyayya ba.
Kawai ina son ganin ka ne.
Akan me yasa kike son ganina?
Ko ka manta abin da ke tsakaninmu ne don Allah?
Ni uwar tsugudidi mai kai rahoto, sai gashi Ahmad ya da matarsa kansu a haɗe kamar 'yan matan
Ina zane.
Umma, ba mutumin nan fa ba a san asalinsa ba. Shi ba kyau ba, shi ba ilimi ba, shi ba kuma.
Ya haƙuri kakan ki ya ciwo.
Ya dai Fatima?
Rana zafi, inuwa ƙuna.
Laulayi ne.
Gida ma
Tana da ciki ne.
Masha Allah, barka barka. Kamar kin rude gaba ɗaya.
So nike in gyara rayuwar Fatima. Amma kika butulce mini.
Kika doke ta kika kai can kika ba wani bare.
Na mun na so mun ga magana duka ya wuce ai.
Ina bai wucewa.
Ba inda za ka she ka bani kuɗi.
In bai ki saka rigan gaba bakin kuɗin ki fa.
Kina ganin bai yi wuri ba a ce kin yi ciki har kin haihu?
An zo wajen.
Wai kai?
Yanzu da ka ce bai kamata na haihu yanzu ba. Yanzu kuma ga cikin a jikina. To faɗa min ya kake so a yi da shi?
Wai shin Fatima, sona ne kika daina ko kuma me?
So fa ka ce.
Eh, in kin daina sona ki faɗa min.
Wani irin so kike nufi? San miji da mata ko kuma san yaya da kanwa?
Bana zaton uwar da ta samu ciki ta hanyar halal, musamman ma da mijin da take so, kuma a ce za ta watsar da shi ta wannan hanyar, duba da kyautar da Allah ya mata.
Tambaya ta kike abin da ya faru ko kuma a'a kina tuhuma ta ce akan abin da ya samu Fatima?
Ba ni da damar haka, domin ni likita ce ba jami'ar tsaro ba.
Na kashe ta. Fatima.
Wai menene?
Bafatake duk inda kake ka zan tuna da baya, kalli kamance gida.
Ya Rabbu Allah sitirta mutum a duniya, Rabbu kare mu kuma ran kiyama ka tashe mu a gaban Muhammad Rasulullah la ilaha.
Assalamu alaikum masoya waƙoƙin yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kara dubu dubu na salati gun albashari ya Rasulallah.
Ku shirya don shirin da zai ƙara muku ilimi, nishaɗi da hikima.
Rayuwa tana faruwa wucewa take kamar ba a yi ba.
Ga dandalin sha'irai inda muke tattaunawa da fitattun mawaƙan yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Muna bankaɗo tarihinsu da rayuwarsu da yadda suke gudanar da wannan gagarumar hidima.
Mu zube mu gaisar da masu faɗa da faɗar ma'aiki munira. Mu zube mu gaisar da 'yar da take iya yi wa abban ta hira. Mu zube mu gaisar da 'yar da akanta aka yi wa manzo bishara. Mu zube game cewa Allah al'ummar ma'aiki su tsira. Lale da mai wanke kayan annabi tun tana 'yar budurwa. Lale da mai wake annabi na da batuli 'yan larabawa. Lale da faukal muƙamatu fi zamana cikin girma kowa. Lale batulin rida, salamu alaiki babbar gwanata.
Ku kasance tare da ni Aishatu Ahmad Kaka a kowane ranar Juma'a da misalin ƙarfe 9 na dare a cikin wannan shiri mai cike da nishaɗi da ilimi. Dandalin Sha'irai shiri ne na musamman a Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.
Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.
Jalebi, ina Daima?
Daima tana can tana bacci.
Kar ki min ƙarya. Kowa ya san cewa Daima ba ta bacci da daddare. Ki faɗa min gaskiya. Ina Daima? Me yake faruwa a cikin wannan ɗakin?
Babu abin da yake faruwa a cikin wannan ɗakin. Babu komai a ciki. Babu komai.
Jalebi.
Malam, a yi hanzari a gama, don hasken rana yana fitowa. Mutanen gidan nan za su farka. Bai kamata kowa ya sani ba.
Siya, mun yadda mu kasance tsawon dare a tare, yanzu daren ya ƙare. Haka ma alaƙar mu ta ƙare ita ma. Kin yi nasara a kaina, yanzu lokacinki ne ke ma sai ki aikata abin da kika ce. Fatan zaki, don haka kamar yadda muka yadda, Siya? Siya, so nawa na gaya miki ki dinga kulawa da kanki?
Oh haba! To daga yanzu zan ringa kulawa, tunda har kana so in ringa kula da kaina. Don haka zan yi. Na yi maka alkawari.
Yayi kyau. Kar ki manta mun yi alkawari da ke, sai ki cika alkawarinki yanzu.
Zan baka duk abin da za ka nema a gaban Ubangiji na gobe. Na yi maka wannan alkawarin, Ram.
Gwargwadon haka.
Eh, eh, na sani Ram.
Ki shirya kayayyakin ki, zan kira direba yanzu.
Me yasa Ram? Kana da niyyar tafiya ne?
Ba ni zan tafi ba, ke ce.
Da gaske? Tsaya ka ji.
Za ki koma London ne.
Waye faɗa haka?
Ni ne.
Yaushe?
Yanzu, wai me ke faruwa? Siya, mun yarjejeniya da daddare. Na ce za ki bani wani abu da zan nema daga gare ki gobe da safe, don haka ina so yanzu.
Kula da kaina kuma fa, na san ka bani miliyan 1 saboda in kula da kaina, amma ka san ba zai taɓa isa ta ba ko? Amma babu komai, zan yi maneji da ita, zan yi taka tsantsan kaji. Zan kula da kaina.
Me? Ban ce haka ba.
To a yi ka sani ƙauna ta rinjayi sharuɗan da ka kafa min. Kamar yadda ka ce, gwargwadon sharaɗinka zan baka abin da ka nema a safiyar gobe kaji? Ka manta abin da ka fara nema shine na kula da kaina? Kuma na yarda da hakan.
Siya, mun yi yarjejeniya. Kin yarda cewa za ki tafi yau. A a.
Me yasa kake jin tsoro Ram? Ba zan iya wannan wasan tare da kai ba. Idan har kana so na yarda da sharuɗan ka Ram, to sai ka bi abin da na ce. Oh, na manta. A daren jiya ko na ji daɗi sosai da sosai. Na gode sosai. Sai an jima?
Ah! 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 Na tabbata kin ƙona sarinki ne da gangan saboda cuta.
Mene? Me yake faruwa Daima?
Sarauniya, ni na kasance ina ƙoƙarin gano wani jini na Jalabi ta gani. Ina binkitawa ne.
Wani jini? Kin ce Jalabi ta yi ƙarya, ashe ba ƙarya take yi ba ko?
Jalabi za ta iya bada rayuwarta, amma ba ta taɓa yin ƙarya.
Daima.
Daima wannan?
Sarauniya, wannan shine asalin sarkin. Ƙaƙƙarfan jarumi ne. Jarumi na farko a garin Biharamga, kuma jarumin Sisodiya. Jarumi Rana Banu Fartab.
Duk ku yi maraba da jinin Sisodiya, jarumi Banu Fartab.
Sarauniya, na kasance ina ɓoye miki wani sirri tsawon shekaru da dama.
Wani sirri ne Daima?
Akan Yarima Ram. Yana matuƙar kama da wani a cikin kakanninsa, wanda shine jarumi na farko na Biharamga da jari na Sisodiya. Jarumi Rana Banu Fartab. Shi Yarima Ram yake matuƙar kama da shi.
Mene?
Ta yaya hakan zai yi, Daima? Daima, me kike cewa game da jinin?
Jininsa ne wannan. Jarumi Rana Banu Partap ya mulki garin Biharamga shekaru 500 da suka wuce.
Taya jininsa zai bayyana a nan bayan shekaru 500? Me kike son ki gaya min haka ne?
Wata maiya ce take ta ajiye da jinin.
Me?
Na kasance ina ba wa sarakuna kariya daga sharrin wannan maiya. Ganin wannan jinin a nan yana tabbatar min da cewa mayyar tana cikin fadan nan, ya kamata mu kula.
Ya abun bauta!
Eh, na shiga cikin fadar, kun gano hakan a ƙarshe? Zai zama nishaɗi lokacin da yaƙin ya fara. Za ku kasance a gefe guda, ni kuma a gefe guda, soyayyata za ta kasance a tsakiya.
Tana ƙaunar sarki sosai.
Ranasa da soyayyata ba za ta yanke ba, babu abin da zai iya kawo ƙarshenta. A tsawon shekaru 500, ruwan ranasa na ne kawai jikunanmu ne har yanzu ba su haɗu ba. Dole ne in tuna masa da soyayyarmu. Ina so ya karɓi soyayyata. Ina son zama tare da shi.
Yana nufin ta.
Ka laɓe kana jin maganganun mutane, eh? Kai wani irin mutum ne wai yanzu? Kalle ka, babu jinin sarauta a jikinka. Amma haƙiƙa kana da sunan Sisodiya, amma nuna irin wannan halin naka na rashin ɗa'a bai dace da jinin Sisodiya ba kwata-kwata.
Ki haƙuri, na yi tunanin.
A lokuta da dama, ka tabbatar da cewa baka da jinin sarki a cikin jijiyoyinka, haka kuma baka daga cikin iyalinmu. Baka taɓa samun komai ba. Mafi ƙarancin abin da zaka iya yi shine ka kiyaye girmamawa da darajar da ke tare da sunan iyalinka. Yanzu ka fita daga nan gurin gaba ɗaya. Daima yana nufin mai sihirin yana nufin cewa Ram shi ne zai sake zama sarki Banu Pratap, kuma shi ne yanzu take so ta ƙara ɗauke shi ko?
Eh, sarauniya.
Amma ta yaya mai wannan sihirin ta zo fadar nan? Kin tabbatar min da fadar da gishiri mai sihiri da abubuwan tsarki a cikinta. Amma da ma ta yaya aka yi ta shigo?
Ta cika dukkan sharuɗa guda huɗun da aka rubuta.
Sharuɗa huɗu? Wani sharuɗa ne haka, Daima?
Tun farko dama ta so ta shigo fadar ta hanyar kawar da tasirin sihirina. Don tana so ta samu kusanci a gurin Yarima, dole ta cika sharuɗa guda huɗu. Na farko shi ne dole ta sa Yarima ya gayyato ta gurinsa. Dole tana so Yarima ya faɗi sunanta, sannan kuma tana so ya gayyato ta zuwa cikin fada.
Mohini!
Za ka bar ni in zauna tare da kai a gidanka?
Eh.
Ka yi min alkawarin hakan?
Eh, zan taimake ki a koda yaushe.
Tabbas ba zan zo nan ba tare da gayyata ba.
Na biyu shi ne shigowa.
Dole ne sai dai ta shigo ta cikin ƙofa. Bari na ƙara yi miki bayani. Dole ne ta shigo fada ne ta yadda ba za ta bari ƙafafunta su taɓa gishiri mai sihiri ba.
Soyayya abu ne mai sihiri, ikon sanya komai ya yiwu. Ranasa ya ɗauko ni ya kawo ni cikin fadar nan, ba ni da dalilin jin tsoron gishiri mai sihiri.
Na uku, ta ci abinci a ranar Karbatu daga hannun mijinta. A daren Karbatu, dole ne ta yaudari Yarima domin ya bata ruwa da hannunsa ta yi buɗe baki. Na huɗu shine karya azumin Karbatu.
Amma ba ta yi nasara a wannan ba. Wannan shine dalilin da yasa take shan jinin Rana Banu Furtab.
Bayan nasara a jere, na sha wahala a wannan lokacin amma na yi tunani. Labarin soyayya wanda baya fuskantar ƙalubale ba zai iya zama cikakkiyar soyayya ba. A ƙarshen furanni yana iya zuwa da dalili na musamman. Furen yana iya girma a tsakanin ƙanƙara. Dangane da dogon jiran da kai yana nufin haɗuwa za a yi mai cike da farin ciki. Haɗuwa mai daɗin ɗanɗano.
Soyayyar yarinyar ta yi nasara akan mai sihirin sarauniya. Idan ba haka ba ta kasance cikin fatan cewa Yarima shi zai karya mata azuminta, amma ta manta da cewa Yarima yana da ke a kusa da shi. Da kuma sarauniya Siya.
Wannan shine dalilin da yasa take shan jini. Sannan kuma
Kuma ta haka ta cika waɗannan sharuɗa nata guda uku.
Me yasa ta adana jinin har tsawon shekaru da yawa? Za ki iya min bayani?
Saboda ta san tana samun ƙarfi ne daga gare shi. Kuma wannan jinin shine ya taimaka mata ta rayu na tsawon shekaru 500. Za ta yi sihirin Bohra yanzu. Za ta yi kuma na Mahari Mahari Jika.
Baki da masaniya game da ƙarfin da kike magana a kan shi. Wannan ba sihiri ne na al'ada ba tsohuwa. Wannan sihirin hamada ne, yana da ƙarfin yashi. Ina cikin hamada nake mulkar ku. Na faɗa miki ƙarfin yashi ne wannan. Wannan tana da ƙarya da yawa. Don samun wannan sihirin, masu sihiri suna sai da 'ya'yansu ga hamada. Dole ne a sha wuya wajen koyar wannan sihirin. Wannan shine sihirin da yake sa in zama mai tsananin ƙarfi. Kuma ana kiransa sihirin Bohora.
Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.
Ya zama dole a gare su su yi fashi da makami, domin kuwa suna so su rayu ne kamar kowa. Poland da Bushan kuma suna da sauri wajen yin fashi da makami. A cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, Poland da Bushan sun kafa sabuwar ƙungiyar su ta daba. Bayan kafa wannan ƙungiyar da Poland da Bushan suka yi, sun zama masu ƙarfi sosai, ta yadda kowa a garin Begusarai sai da ya musu biyayya da mubaya'a. Su suke da hurumi da za su mallaki ko'ina a cikin garin Begusarai. Poland da Bushan sun zama tamkar abin bauta ga talakawan da suke cikin garin Begusarai.
Mr. Takur!
Gidan mulki, gidan mulki.
Na hau sama gashi ban ɗau tsintsiya ba. Madam, ba ni tsintsiya.
Amma masoyina za ka iya aure na kuwa?
Joya. A lokaci da yawa mata suna yawan yi min irin wannan tambayar.
Sha sha sha.
Idan kana son nishaɗi, me yasa baka kira wata mai rawa ba, Prem?
Ka daure kai haƙuri mana, ranka ya daɗe, kamun afuwa mana, ba mu samu kuɗin ba ne.
Me yasa tun farkon zuwanka baka gaya min haka ba?
Ina iya maganin dukkanin wata matsala da ta tunkaro ni, amma ban iya lissafi ba, Busha.
Bana buƙatar matan da zan aura ta koma ta ci gaba da makaranta.
Idan har mijin da zai auri Punam bai yadda ta koma makaranta ta ci gaba da karatu ba, to ba za ta ci gaba da karatun ba.
Gidan mulki, gidan mulki.
Dan kunnen aure na ne, kar ka bani da su, kai haƙuri ka bar min su.
Idan har kika auri wani mutumin, za ki kwashe rayuwarki ne kawai. Kina fita neman abinci, babu sutura mai kyau, ba makwanci mai kyau. Ina so ki dinga tunawa da wannan yarinya ta.
Gidan akwai alburushi, kada ki harba.
Shi ya sa ma na ɗauko ta.
Ayya!
Kin ga za ta harbe jikanta.
Sunana Lakan Takur. Lakan Bushan Takur. Wannan ita ce Puna, ita ce matar da zan aura. Daga yanzu duk wanda ya ƙara kallon idanta ko ya ƙara takura mata, na yi alkawari sai na ƙwaƙule mutum idanunsa.
Muna yin kasuwanci da ku shekaru da dama, amma duba. Kalli abin da Lakan ya yi wa ɗana, dube shi, kalli jikinsa.
Idan ba za ka iya sarrafa tunaninka ba, to ta yaya za ka iya sarrafa kasuwancinmu? Don haka daga yau, a maimakon haka daga yanzu, ba za ka ƙara zama mai kula da karɓar kuɗin hanya ba.
Alƙawarurrukana yawancinsu sun sha bamban da niyyata.
Sai na tabbatar na yi wani abun. Wannan taron ba zai taɓa tafiya yadda Punam take so ba. Wannan shagalin sai ya lalace kafin a gama shi. Baba! Baba, ka tashi!
Gidan Mulki shiri ne mai dogon zango daga Algaita TV.
Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.
Wannan sihiri zai taimaka min samun kusanci da Ranasa. Zai taimaka mini wajen labarin soyayyarmu.
Iska da yamma, ba zan iya ƙara ɗaukan sabon wani haɗarin ba. Zan tafi London tare da Ram da Siya.
A'a, hakan ba zai yiwu ba, sarauniya.
Me ya kamata in yi? Shin sai mai sihiri ta ɗauki Ram daga gare ni? Haka kike so in zauna in zuba mata ido? Ki yi ƙoƙari ki fahimce ni. Mai sihiri ta riga ta shigo fadar nan da yamma.
Wannan mayyar ta shigo fadar nan ne ta taimakon sihirin Bahura, amma ba za ta taɓa iya fita ba. Wannan yanki na ne, ta samu damar da ta shigo cikin fada, amma ba zan bari ta yi abin da take so ba. Na san ta yadda zan dakatar da ita, sarauniya.
Kar ki damu.
Kada ki samu damuwa. Ba zan bari kowane irin haɗari ya sami Yarima da sarauniya ba.
Daima, ya kamata in tsaftace wurin nan.
A'a! Wannan jini ne na babban sarki wanda aka fi girmamawa a cikin dangin Sisodiya. Ba za ki iya goge shi ba.
A halin yanzu, Rahul Kal ne dole ne mu jira lokacin alheri. Da zarar lokacin alheri ya shiga, za mu yi wanka a tare da girmamawa.
Eh, mai girma. Jalabi, ki raka sarauniya ɗakinta.
Malam mai albarka, dole ne mu ba wannan jinin kariya. Dole ne mu tabbatar cewa babu wanda ya kusance shi.
Gaskiya ne, kin haɗu ƙwarai, kina da kaifin hankali. Ba zan bar ki ki yi wani abu daga jikina ba. Gaba ɗaya jikina na Ranasa ne masoyina. Ta ya zan bar jininsa a nan?
Na tabbatar da cewa mayyar za ta dawo, saboda tana so ta karɓe shi. Daga nan, mu kuma za mu kama ta a hannu da jini.
Wai da gaske kuke? Za ku kama ni? Kuna son kama ni kuma ku kama jikina? Wannan ɗin shi jinin Ranasa ne, kun ga ni nake da haƙƙi da shi kenan. Wannan hakkina ne, zan karɓi jinina. Bari na gani yadda za ki dakatar da ni. Game da Ranasa da wata matar, wannan baya damuna yanzu. Saboda Ranasa zai kore ta daga cikin gidan nan, baya buƙatar ta.
Siya, wannan bai yi ba, abin da kika aikata ai ya zama zamba.
Ka zo mana Ram. Duk abin da ya dace a cikin soyayya akwai yaƙi. Saboda haka na yaudare ka, na sa ka ci abin da nake so ka ci, kuma ka ci, kaga a yanzu lamari ya yi daidai. Kai ma ka ji daɗi ko? Kaga a yanzu lamarin ya ƙare.
Lamarin ya ƙare. Siya, wannan lamarin fa zai ƙare ne idan har kika yarda kika sa hannu a takardar nan.
Ba na son jin wannan maganar. Ba na son zama tare da kai kawai. Ka tafi daga gare ni. Ka fiye magana magana magana. Na ji wannan ya fi a ƙirga daga gare ka. Amma kai a ganin ka, ka yi wani sabon abu ne. Ya kamata ka yi wani sabon abu, saboda ni zan fito da sabuwar amsa.
Nawa ne kuɗin da kike so domin alaƙar mu ta zo ƙarshe? Menene farashin soyayyarki?
Za ka iya faɗa min gaskiya? Wace ce kake so ka yanke alaƙa da ni?
Sani likita, a baya na yi mafarkin kashe Siya, amma yau na ga mafarkin a zahiri.
Na yi ado mai kyau a gashina amma ka lalata min. Ka kuma shaƙe min wuyana. Amma kuma duk da haka ba na so alaƙar mu ta yanke. Amma kuma saboda alƙawarin aure, na goyi bayan ba zan rabu da kai ba. Saboda haka ina da haƙƙin daidai a cikin wannan alaƙa tsakanina da ni da kai Ram. Ta hanyar wai tunanin za mu rabu da ni da kai, to kai ne kake yaudarar kanka ba ni ba. Ni har yanzu ban taɓa tunanin wai zan rabu da kai ba. Kai ne kake tunanin ka kai kaɗai. Amma ban da ni.
Ganin Ranasa Ikon jinsa, jin hannunsa, jin ƙamshinsa. Nan ba da jimawa ba dukkan abubuwa biyar ɗinnan da na lissafa za su kasance a ƙarƙashin ikona.
Ban taɓa cin abinci mai daɗi irin wannan ba.
Jin ɗanɗanonsa na farko yana ƙarƙashin ikona yanzu.
To menene ya hana baka sumbaci mai dafa abincin ba yau?
Waye ya dafa wannan abincin? A gaya min wane ya dafa.
Ni ce nan wacce ta dafa abincin nan yau.